الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan yabo ga Ubangiji tabaraka ta'ala da salati da salami ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ina taya ‘yan uwa Muhammadawa farin ciki da godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da ya sake haɗa mu a bana ma a wannan farfajiya mai albarka akan wannan hidima ta shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. A gurguje, kalmomi na ba tsawaita za su yi ba. Shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam yana cewa: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Ma'aikin Allah yana cewa mafi cikar muminai imani a cikin muminai gaba ɗayansu, wanda ya fi kowa imani shine wanda ya fi kowa kyan ɗabi'a, kyan tada. Mu tsaya tsaye mu karanci abin da ma'aikin Allah ke cewa. Sayyidina Rasulullah a nan bai ce wanda ya fi kowa imani shine wanda ya fi kowa yawan sallah ba, bai ce wanda ya fi kowa azumi ba, bai ce wanda ya fi kowa ba da zakka da sadaka ba, bai faɗi wani nau'i na ibada ba, a sai ya zaɓi kyan ɗabi'a, kyakkyawar mu'amala tun daga cikin gidanka. Ya kake zaune da iyalinka? Ya kake zaune da 'ya'yanka? Ya kake zaune da maƙotanka? Ya tsakaninka da 'yan uwanka dangi? Ya mu'amalarka ga sauran 'yan uwanka musulmi, ummatu Muhammadin? Ya mu'amalarka take tsakaninka da koda ba musulmi ba, wanda ma ba musulmin ba, bawa kurin daga bayin Allah, kai ba ma ɗan adam ba, hatta dabba, yaya kake mu'amala da ita? Wata rana sai da tuna Ummul Muminina Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, tana hora abin hawa, ina can doki ne. Sayyidina Rasulullah sai ya ga tana tsanantawa abin hawa. Ma'aikin Allah sai ya getta mata, sai ce: ya Aisha tu alaiki bin rifqi. Ce Aisha, ai ko da dabba ce ki tausasa, ko za a hori dabba to a tausasa a cikin horar da ita, kar a kausasa. Dabba fa, ba ɗan adam ba. Ma'aikin Allah yake cewa: innar rifqa ma zala fi shay'in, ma kana fi shay'in illa zanahu, wa ma rufi'a min shay'in illa shanahu. Sayyidina Rasulullah yake cewa ai tausasawa ba taɓa zama a cikin wani abu, ko a me aka tausasa, ma'aikin Allah ya ce sai wannan tausasawa ta zama ado, ta zama ƙawa. Kuma duk abin da aka zare tausasawa a cikinsa, sayyidina Rasulullah ya ce wannan abu sai ya motsa. Da ka a mu'amala a tausasa, a zance a tausasa.
Wannan gashi anan ma'aikin Allah darasin da ya ba mu a wannan hadisin na hakaitar, ba ma tausasawa ake umarni gare mu mu musulmi ga 'yan adam kurin ba, ba tausasawa ake neman mu yi tsakaninmu da 'yan uwan musulmi kawai ba, a'a, hatta dabba. Sayyidina Rasulullahi koyarwarsa ce cewa in za a yi mu'amala da dabba to a kyautata, a tausasa, a tausaya, kar a kausasa. Hatta dabba kakka ƙuntata mata, kar ka muzanta mu'amala gare ta. Idan wannan ta zama ita ce koyarwar shugaba, tausasawa a cikin komai, tausasawa a ɗabi'armu, tausasawa a mu'amalarmu, tausasawa hatta tare da dabbobi. Ya muke a yau musulmin yau? Wannan halayyar ta ma'aikin Allah, wacce ma'aikin Allah ya hore mu da ita, ta rifƙi, tausasawa a cikin al'amura, a cikin mu'amala. Musulmin yau mun yi riƙo da wannan ɗabi'a? Tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, ina taushi a yanda ba abin da kake son ɗan uwanka musulmi da shi sai sharri. Alkhairi ko ƙaƙa kaga ya girma ga ɗan uwanka musulmi, a mafi yawancin lokaci mutane da dama sai zama ba sa son ƴan uwansu da alkhairi. Kuma musulmi a tare da ɗan uwansa musulmi, in ya ga wani alkhairi zai tunkaro shi, in ba illa man rahima rabbuka, in ba wanda Allah ya kare ba, in yana da ikon yanda zai kaɗar da wannan alkhairin, ba zai bari alkhairin ya sadu da shi ba, sai ya kaɗar. Ina rifki a nan? Ina zumunci? Ina ƴan uwantaka wanda Allah tabaraka ta'ala yake cewa da mu in ikhwatun. Wannan rukuni na musulunci, don haƙiƙa wannan husnul khuluqi ya sun cancanci a iznace su rukuni daga rukunan musulunci. In baka sa su a lissafin rukunan musulunci ba, to ya wajen mu ɗauke su husnul khuluqi a matsayin su ne ruhin musulunci, su ne a matsayin ga addinin musulunci. Kuma a wannan a yau al'ummar musulmi muna fuskantar ƙalubale ba da Allah akwai ƙalubale, yanda muke bautar Allah akwai ƙalubale, amma a inda ƙalubalen mu yafi tsanani yafi muni shine a wannan fagen na husnul khuluq, kyan ɗabi'a. Kuma a yau wani abin takaici, abin baƙin ciki, mu ummatu Muhammadin ga alƙur'ani waɗanda Allah ya ba mu sayyidina Rasulullahi, in ka kalli musulmi a yau, halayyar gurguzun, halayyar sauran gurguzun al'ummatai waɗanda ba musulmi ba, wato sai ka ce reshe ya juye da mujiya. Musulmi sun yi nisa ga barin ɗabi'un musulunci. Akwai al'ummatai kuma a bayan ƙasar nan waɗanda ba musulmi ba, a layin kafirai suke, amma sun fi mu kusa zuwa ga ɗabi'u da halayen musulunci. Yanzu idan ka ɗau ta'asan nan da Yahudawa suka ɗubga tsawon shekara sama da shekara 2 suna ta'asar kisan kiyashi ga 'yan uwanmu musulmi a Gaza, in ka dubi ƙasashen musulunci ko ƙasashen musulmi na bayan ƙasa baki ɗaya, kaga ka tambayi kanka me suka yi akan abin zaluncin nan da Yahudawa suka ɗanɗanawa Falastinawa. In za ka ba da maki 0 za ka ba wa musulmi na duniya baki ɗaya. Amma kalli Turai, Kalli Amerika, Ingila, Faransa, Germany, Denmark, Italy, Greek, kai har Latin America irin su Venezuela, irin su Colombia, irin rawar da waɗannan ƙasashen suka taka, ƙasashen musulunci ba su taka irin wannan rawa ba. Duk wannan balahirar da Yahudu suka yi, sun halaka musulmi ne la ilaha illallah wanda bai san hawa ba, bai san ba, yaro ba, babba ba, jariri ba, mace ba, namiji ba, tsoho ba, wanda suka ragawa. Sama da shekara 2 sun halaka rai musulma wanda adadinsu bai gaza mutum 100,000 ba waɗanda suka kai lahira. Amma babu wata ƙasa ta musulunci da take da alaƙa da ƙasar Yahudawa wacce a duk wata ta'asar da aka yi daidai da korar jakadan Isra'ila ta yi, babu ita. Duk ƙasashen nan, Qatar alaƙarta da Isra'ila tana nan gagar, Imarat alaƙarta da Isra'ila gagar, Turkiya alaƙarta da Isra'ila gagar, Morocco alaƙarta da Isra'ila kar. Amma muka koma ƙasashen waɗannan bayan Allah waɗanda kafirai ne ba su shaida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullahi ba, ƙasashen Latin America, Venezuela tun suka kori jakadar Isra'ila su tun kafin ma na Gaza, tun suka yanke alaƙa da Isra'ila. Irin su Colombia su ne waɗanda da suka zalunci ya yi yawa da ake a Gaza suka fatattaki jakadun na Isra'ila, suka ce su tashi su bar musu ƙasa. Ƙasashen Latin America. Amma ƙasashen musulunci, ƙasashen Larabawa, babu jakada guda ɗaya da aka kora. Mu dubi gurguzun wannan idan mun ɗauko misali na baku na gwamnatoci, ya gurguzun talakawan al'ummar, wata rawa muka taka. Yanzu a Najeriya nan kaka babu wata al'umma, babu wasu jama'a talakawa musulmi da suka nuna, suka fito suka yi wani abu da suka nuna suna Allah wade da wannan irin zalunci da Yahudawa suke, in banda waɗanda kar mu zalunce su, sai 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a kaɗai a ƙasar nan su ne suka fito suka yi muzahara akan abin da ake a Falastinu. Kuma gashi musulmin nan da aka ɗanɗana kuɗa ake kan ɗanɗana wasu kuɗa ba 'yan Shi'a ba ne. Tamu ahlus sunna suke, ahlus sunna. Amma mu ahlus sunna na Najeriya me muka aka yi a Gaza? Ahlus sunna na Saudiya me suka yi? Ahlus sunna na Qatar me suka yi? Ahlus sunna na Misra me suka yi? Na Turkiya me suka yi? Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka, sai ga shi Amerika ita ce ta ɓarke da zanga-zanga gaba ɗaya, gaba ɗayan ƙasar ta rure. Jami'o'in Amerika baki ɗaya karatu ya gagara fasa, kullum zanga-zanga ake akan me? Akan suna boran ba su yadda da zaluncin da ake wa musulmin Gaza ba. Jihohin Amerika baki ɗaya babu rage ɗaka, ba inda ba a yin zanga-zanga goyon bayan Falastinawa da ake gallazawa a yankin Gaza. Amma Saudiya fa, Qatar fa, Misra fa, a da mutane sukan fito ma a ce an tura musu 'yan sanda sun tarwatsa su, sun kore su, kamar a Misran, kamar a an yi lokacin da ma har Saudiyan an yi irin yaƙe-yaƙen da Amerika ta yi a yankin a shekarun baya, mutane sun haɗu za su yi zanga-zanga, aka turo jami'an tsaro suka tarwatsa su. Amma abin da aka gaza da ba a ma fito ba ma bare su gwamnatocin ma su turo muku 'yan sanda, fitowar ma musulmi ba su yi ba.
Waɗannan da muke cewa arnan, muke cewa kafiran a American da Ingila da Italy, Faransa, Germany da sauran ƙasashen da na Turai, ƙasashen yamma, a nan ne babu fashi, kullum zanga ake ta bore akan ba a yadda da abin da ake Falasɗinawa ba. Yanzu in za mu ba da maki, za mu yi adalci, za mu yi alƙalanci tsakaninmu da mu da waɗannan al'ummatai waɗanda ba musulmi ba, wa ya wani kusa zuwa ga koyarwar musulunci? In za mu faɗi gaskiya, sun fi mu kusa zuwa ga koyarwar musulunci. Ba addininsu ɗaya ba, ba jinsinsu ɗaya ba, ba ƙabilarsu ɗaya ba, ba yankinsu ɗaya ba, amma mu musulmi gashi mu ne a kewaye da wannan yankin, kewaye da wannan ƙasar, gabas, yamma, kudu, arewa, duk musulmi ne, amma ba suka iya yi. Me ya samu al'ummar musulmi ne? Akwai ƙalubale babban yau a musulunci, ko in ban ce a musulunci ba, in ce a tare da musulmi. Musulunci yana nan irin yadda ke, yadda Allah ya sauko da shugaba, haka musulunci yake har zuwa yau ɗin nan, amma musulmin su ne suke sassauyawa. Ka samu matsala, to ba a cikin musulunci, a cikin musulmi take. Akwai bambanci tsakanin a samu matsala a cikin musulmi da kuma a samu matsala a cikin musulmi. In ka kalli mu'amalar ƙasashenmu na musulunci, mu muke da littafin da Allah yake cewa inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum. Yanzu al'ummar da take da wannan aya rangaɗeɗiya, ayar adalci, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu adli. Ba al'ummar da take cin amana a bayan ƙasar nan irin al'ummar musulmi. Ba ƙasashen da ake cin amana irin a ƙasashen musulmi. Ba inda ake zalunci irin a ƙasashen musulmi. Me yake faruwa ne gare mu? Yan satar da hukumomi suke, shugabanni suke a ƙasashen musulunci, ba wanda ya sai je Ingila ya yi ta. Ba wani shugaba a Faransa da ya sai wannan. Babu wani shugaba a Germany da ya sai wannan. Amma ga mu kullum Alƙur'ani ne muke sauke shi hizib 60. A cikin Alƙur'anin Allah ya saukar mana wannan hukuncin. Inna Allah ya'murukum an tu'addu amanati ila ahliha. Amma musulmi yau in dai amana ta shigo hannunsa, to fa kamar gadon uwarsa da ubansa, ya samu kilishi. Rance ne, mu'amala ce ta rance, ka rance kuɗin mutum, shikenan in ka hau kai, to ba in dai ka san ba wanda zai ɗanɗana maka kuɗa ba ne, zai je ya kai ka inda za ka banu, za ka shiga uku. In dai ka imani wanda iyakacin sa ya taima magana fatan baka, to fa shikenan fa, wannan fa haƙƙin nasa fa ya mulafa kenan. A ɗan abin haya ne za a ɗauko a danƙa musulmi a caɓa ne. A yanzu ma a Kano mun daina caɓa ko a daidaita ko ƴar mota, mutum ya narka kuɗinsa ya saka ya ɗauko ya baka, ka ci arziki, shi ma ya mori arzikinsa. Amma in sha Allahu ba za a ɗauki lafiya ba, sai ka cuce shi. Ya yi maka alkhairi, ya yi maka sababin hanyar alkhairi, hanyar rufin asiri, amma ba za ka tsaya a kan rufin asirin naka asirin ya rufu, nasa asirin ya rufu ba, a sai dai shi kai ƙoƙarin ka tozarta, ka cinye haƙƙinsa. Musulmi ne masu wannan ɗabi'a, mu ne masu wannan halayya. Ina wannan umarnin na Allah, inna Allah ya'muru an tu'addul amanati ila ya ƙasar nan, irin azabar da aka shigar da al'umma, irin musibar da talakawa suke ciki yau shekara nawa? An shekara 8 aka zo, yanzu shekara ta nawa ake sabuwar gwamnati nan? Ta biyu ko? Shekara 10 nan, a cikin shekara 10 nan Najeriya waye yake shugabantar Najeriya? Musulmi ne. Tun da aka yi Najeriya, ɗan Najeriya ya taɓa ɗanɗana kuɗarsa irin shekara 10 nan da musulmi suka yi suna mulkin Najeriya? Tun da aka yi Najeriya. Ina idan kamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Daga babbar musibar da aka jarabci musulmi da ita a yau, addinin suna kallonsa kurin a iya sallah, azumi, zakka, azumi, hajji. A shiga masallaci a sallah ko kalli gabas a yi sallah, a ɗauko alƙur'ani a karanta. Dan ita kanta zakka ma ai akwai magana a kai. Yanzu musulmi waɗanda zakka ta hau kansu guda ne suke yin zakkar, kuma in an tashi yin zakkar guda nawa ne suke irin yadda Allah ya ce a yi ta? Musulmi ne. Me ya same mu? A mu'amalar mu ba za a ga musulunci ba, a aikin mu ba za a ga musulunci ba. Kullum shi ke musulunci ya tsaya kan sallah. In dai muna yin sallah, muna yin azumin watan Ramadan, abu ba abin da musulmi suka riko da shi a yau a musulunci guda biyu, misali azumin watan Ramadan. Shi kenan dama aiken da aka aiko sai dama kurin sallah ce da azumin Ramadan. Ma'aikin Allah ba aiko shi da zancen amana ba, ba aiko shi da koyar da gaskiya ba, ba aiko shi da adalci ba, ba aiko shi da karimci ba, jin kai, tausayi. Kurin sallah aka aiko manzon Allah ya zo mana da ita. Azumin Ramadana kurin aka aiko manzon ya kawo mana. To shi sai na Rasulullahi abin da yake cewa da mu, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Sai na Rasulullahi yana cewa ai ba ma dan komai Allah ya aiko ni ba, saboda hasri ne wannan usulubin na hasri ne sai na Rasulullahi amfani da shi. Inna ma in ka tashi fasara ba za ka ce manzon Allah ya ce an aiko ni dan in cika sa kyawun tadi, a'a, babu wani muhim abu mafi muhimmanci da aka aiko da shi kamar in cika sa dukkan wata tada ta gari, in ba wa al'umma ta darasi, in ba su abin koyi a wajen tsare gaskiya, tsare amana, cika alkawari, sada zumunta, tsoron Allah, kyakkyawar mu'amala, jin ƙai, tausayi, haƙuri. An aiko shi don ya zama kyakkyawan misali, babban magwaji, madubi da kowa zai kalle shi ya saita kansa, kowa zai hange shi ya getta saitinsa. Wani mai azanci yana faɗa, wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Su al'ummatai, duk wata al'umma da ka ta samu sharafi a duniyan nan, ta kafu, ta girku, ta ɗaukaka a bayan ƙasa, to sun kere wa sauran al'ummatai ne a fagen kyan ɗabi'a, kyan halayya, kyan mu'amala. Duk ku al'ummar da kyakkyawar ɗabi'a ta rabu da ita, duk al'ummar da ta sau kyan ɗabi'a, kyan halayya, ta wani al'ummar ta rubuce ta gama.
Yanzu me ya Najeriya? Rashin kyakkyawar ɗabi'a da kan shugabannin har zuwa kan talakawa. Musibar mu ba ta shugabanni ce kullum ba, musibar mu gaba ɗaya ce, magamiya ce, sharri ne mustaqiri. Shi yasa ƙasar ta ƙi gyaruwa har yanzu, saboda ba saman ce kurin alalace ba, yanda saman take alalace ƙasan ma alalace take. Irin yanda muke to haka Allah zai kawo mana shiya gabanni daidai mu. Zama gurɓatattu a koyaushe sai Allah dinga ɗauko gurɓatattun shugabanni su dinga ɗora a kanmu. In muka ji tsoron Allah, muka yi ƙoƙarin gyara, muka yi ƙoƙarin kamantawa, Ubangiji tabaraka ta'ala ya dubo mu rahamarsa, mu ma sai Allah ya zaɓo mana masu kamantawa, masu kwatantawa. Ƙila ma in muka ɗan kamanta ɗin muka ɗan kwatanta, sai Allah ya zaɓo mana darje nagarta salihai waɗanda za su tsare amananmu, dukanmu su tausaya mana. In dai aka gayyace ni aka nemi in tofa wata kalma, muddin ba ayyana mun aka ce ga abin da ake so ne magana akai ba, wannan janibin a kullum shi nake nanata, maganar akhlaq. Akhlaq a yau babban ƙalubalen da yake gaban mu kenan ummatu Muhammad. Musulmi a yau ba su da akhlaq, ba akhlaq. Akwai ibada daidai gwargwado, amma akhlaq babu su. Abin takaici a yau, wallahi da dama daga al'ummatan da ba su samu na haskaka da hasken musulunci ba, amma wallahi ɗabi'unsu sun fi kusa zuwa ɗabi'un musulunci fiye da mu ɗabi'unmu musulmi. Akwai maukibi da za ku fita, kan na ci gaba da cinye lokacin sai in gimtse. Abin fata amin, Allah ya sa wa waɗannan taƙaitattun kalmomi, Allah ya sa musu albarka, Allah ya gyatta mu baki ɗaya, Allah waffaƙar, Allah ya tabbatar da mu akan doron tafarkinsa madaidaici, wanda saboda Ubangiji ya fi kowa sanin wannan ƙalubalen da muke ciki, da haka Ubangiji ya mana gatan ita kanta sallar. Me yasa aka ce mu dinga yin sallar? Saboda mu dinga roƙonsa, mu dinga masa fadanci, mu ne masa magiyar ya mu saiti kyakkyawa, ya ba mu ɗabi'a kyakkyawa. Ita kanta sallar da ka zama mai kyakkyawan halin, Allah ya ce ka yi ta, saboda ka tsaya a gabansa ko da yaushe, kai masa magiya, kai masa bara, kai masa kirari, kai masa fadanci akan ne, akan ihdinas siratal mustaqima. Shi yasa ake da sallata anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi akbar. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.